Da Autan na Aisha. To amma tattauna ba yanzu mu tattauna ba, za ka gaya mana cewa lallai gobe a saurari tattaunawar ka da za ka yi da 'yan jarida domin ka gaya wa duniya yadda abin da zai kasance.
Assalamu alaikum, da fatan ina ma kowa fata alkhairi. To ina musu fata alkhairi maza da mata. Ai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah zai kai mu lokacin da za a yi wannan wasan. Kuma yana na ai ba yanzu zan ce ko ba haka ba ne ba. Yawwa.
Wanda menene burinka? Dan an ji kwanaki kana cewa baka da wani buri a duniya kamar ka buge yaran nan.
Eh to ai na ga sun ce shi kadai ne wai ya matsa mu, kuma ƙarya ne, mu ba wanda ya sai matsa mu a duniyar da ba. Kayan a matsa mu muke matsa. Sai kai mutum kana ganin shi ne yana ɗan bige bigen shi ne tana kai mai. Ko ba ko ne lokaci ba ƙarya ba. An kai wa za lokaci kana kan mu a ranar ikon Allah. Yawwa. Ko ba
Aliyu, akwai tabbacin ranar Ladi, ganin cewa yanzu Rabu abokin damban ka ne kuma ya buge Rabu jiya. Ya kake kallon, ya kaji a zuciyarka?
Eh to, ba zan ce ban jaje, zan ce na jaje, saboda ai kaga ya dan bubuge Jamus wanda ake magana, to kaga su ma kuɗin ya fara taba su kenan. To kaga ko ai ya shafi kowa kenan, ba wai Jamus ya shafa ba ne.
Kana ganin jiya mai gidanka Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari ya sha alwashin cewa dan manka da shi ba za a yi turmi biyu ba, za ka ba da Autan na Aisha.
To wannan dai Wannan dai ba mai yi sai Allah.
Ya ka gamsu da wannan batu?
Mu dai to wanda ya ce ma ga lokacin da mai sai dai abin da aka yi, ko ba haka ne, wannan daga Allah ne, ko ba haka ba ne. Yawwa.
Wani alƙawari za ka yi wa arewatawa na jihar Nasarawa da Abuja da kuma Kaduna da ma jihar Katsina?
Eh, in Allah An Allah da wannan ran, an Allah An Allah da wannan ran zan ɗauke mana su.
Najeriya gaba ɗaya.
Amma a fim sai dai kawai a gan shi kawai, a gane da rabu samawati ba wani cika baki, amma Allah ya da ina da yakinin in dai zai da in dosa mai to magana ta kare.
Inda zai daka taba. To Aliyu, ana ganin cewa yaron nan baya tsayawa a dambe.
Eh?
Kuma duk yawanci an ga buge-bugen da yake yi buge-buge ne wanda in dai kana bin sa zai zunguro. To kuma ana ganin kamar kuna da
To ni bi ne.
Eh, an ce bai tsaya, ai wajen bin nan ne ake gani yake buge mutane.
Ba wani magana bai tsaya, kawai dai in ta zo malam ta zo, ba wanda ya sai ma abin da Allah ya wa, kawai ta riga da ya buge, kawai ta riga ta zo ne. Yawa, ba wani ya ce abin ko ba ga ba. Amma mu ai ba wani abin da zai gaya mu wanda harkar dambe mu ya gaya mai ce wani abin nan, mu mun ga wanda ya ci uwar shaharar garkocin da yana da muka sanyo shi gaba ya ta kare. Eh, ko ka taɓa ganin tun da yake dambe, tun da ya zo na yana, ka taɓa jin wanda aka ce a wasan na Aisha ya buge haka ɗauke shi? Duka wanda yake buge mutum ɗaya ne, mutum biyu ne zuwa uku ya buge, ya buge ba haka ya sannan ya buge a watan nan sai sun saiwa sai wannan.
Kana ganin ba magwani ba ne kenan kake gani?
Haba, na gwani wanda bai taɓa buge mutum ba aka dinga nemo rayuwar shi. A yanzu da yake da ni ba taɓa ganin wanda watan na Aisha ya buge aka ɗan ɗauki tayin yana ana neman rai. Kawai dai da ya ɗan ba wa kwamina Allah ya ba ya sa'a zai dadda shi ne kawai.
An ce yaron yana da hannu.
To hannu ko wuta ce shi, mu ba za mu bi da shi ba.
To dan Aliyu, wannan fira wato gajeriyar fira ce, akwai tattaunawa mu da kai gobe Talata wanda za mu yi firan da kai kai tsaye a yanar gizo. Eh, wani albishir za ka yi wa masu kallon ka a yanar gizo wannan, wani me za ka so ka gaya musu zuwa gobe?
Eh, ba wani abun nan ce kawai, masoya na da kudu da gurin mata da kuma arewan Jamus, ko ba haka ba ne. Mata da maza su damu da addu'a, an Allah da wani shahidin musu hawayen sa kan wannan yaron.
Gobe ƙarfe nawa za ka yi wa ɗan kallo alƙawarin cewa za a tattauna da kai?
To ai ba ni ke da kaina ba, sai abin da Allah ya yi. Kaga wannan ta zan kai gobe ko ba haka ba ne ba. Amma dai Allah
Kana gani mu gaya mutane ƙarfe 10 na safe ko kuma ya yi yawa?
Wannan wa daga ni ba ne, daga Allah ya sai abin da Allah ya yi. Kana ya ganin mu kai gobe ko ba za mu kai gobe. Kawai dai kai fatan Allah ya kai mu laya. Ko ba haka ba ne.
To masu kallo, dan Aliyu dan Shago kenan muke tattauna da shi kai tsaye a wannan shafi namu, kuma ya yi wa mutane alƙawarin gobe za mu tattauna da shi kai tsaye in Allah ya kai mu gobe Talata, wanda ya daidai da 3 ga watan 10 shekara ta 2023, domin bayani akan wannan dambar da zai fafata da wato da shi Autan na Aisha. Dan Aliyu dan Shago, muna godiya da wannan dama da ka ba mu kai tsaye.
Ina kuma fatan alkhairi.